Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu kuma tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suke da alfanu da kuma tasiri ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba bakin mu dama domin sharhi da fashin baki. Manufar wannan shiri shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Kamar yadda muka yi muku alkawali, mun samu nasarar kawo kakakin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Haliru Andi Mainan Gusau. Kuma ba bako ba ne a kafafen yaɗa labarai tun lokacin mulkin farar hula na farko har ya zuwa yanzu da Allah kuma ara mashi wannan dama yana magana da yawun jam'iyyar PDP a matakin jihar Zamfara. Za mu yi waiwaye a don tafiya tsawon shekara 2 da kahuwar gwamnatin Dauda Lawal a matsayin gwamnati mai mulki a jihar Zamfara. Kuma za mu kalli yadda gwamnatin ta shigo, alƙawullan da ta yi ma al'umma, musamman waɗannan alƙawullan guda shidda waɗanda su ne suka dabaibaye wannan tahiya mai taken Rescue Mission a jihar Zamfara. Kuma mu kalli ainihin yadda shi gwamna yake tahiyar da salon mulkin shi a jihar Zamfara, da kuma dubi yiwuwar ganin cewa mu yi comparative analysis mu gani shin alƙawullan da aka ɗauka ana tayar da su bisa tsarin salon mulkin, ko kila akwai wani abu wanda zai iya bijirowa wanda ba a zace bijiro bayan yaƙin alƙawullan neman zaɓe da aka yi. Baya ga wannan kuma, a jam'iyyance zai faɗa muna irin abin da yake gani sun yi ma al'ummar jihar Zamfara da kuma sauran shekaru 2 abin da za su yi, da kuma yadda suke ganin za su iya mai da jihar Zamfara bayan shekara 4 idan wa'adi na farko na shi wannan gwamna mai ci, Gwamna Dauda Lawal, ya cika, sannan kuma da me za su tinkari al'ummar jihar Zamfara shekara ta 2027. Kuma mu kalli ko da suna kallon ita jam'iyyar da suka karɓi mulki hannunta, za su iya kallonta a matsayin barazana siyasance, da kuma irin salon yadda za su yi su koma ganin cewa kila sun hana ta dawowa bisa mulki shekara ta 2027. Ranka ɗi, muna maka barka da shigowa a wannan shiri.
Barka.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akalan wannan shiri tare da abokiyar gabatarwa ta Hauwa Lawal Sambo. Kuma ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. A ranka ɗi, tambaya ta farko, shekara 2 tahiya ce mai tsawo, wadda kuma ina ganin ko mutum aka ce maka ne hisabi idan ya tahiya ta shekara 2, to kila bai rasa experience wanda zai share. Zan so ka kalli jihar Zamfara ƙarƙashin gwamnatin Dauda Lawal shekara 2. Me za ka iya cewa kun yi wanda kila kai kake da gamsuwa da shi, kuma a jam'iyyanci kuke da gamsuwa da shi, na cewa kun canza jihar Zamfara aka san yadda kun ka same ta?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina fara da godiya ga Ubangiji Allah da ya ba mu damar wannan haɗuwa don mu yi wannan tattaunawa. Ɗaya game da tambayar ka, babban abun da zan ci na gamsu da shi a wannan gwamnati shine kai ita da sauranmu da masu kallonmu mun san yadda Zamfara take kafin zuwan mai daraja Gwamna Dauda Lawal.
masu kallon shirin
Misali, can inda ka hito baya, siyasar Zamfara ya muce take. Ba aiki a gwamnatance, kannan kuma garinmu, babban birnin jiha, ba kyan gani. Duk an laƙe shi da allunan siyasa.
Fastoci.
Tituna sun kwakwashe har bakin fadar gwamnati. Ga damana in ka zo za ka ga cewa masu baburan hawa, 'yan kabu-kabu da sauransu, bakin fadar gwamnati suka zuwa ga damana inda ruwa ka kwanta suna wanke baburansu. Ka san iyakar walakanci kenan a ce huskar jiha, duk bakon da ya shigo daga ko wace nahiya ta duniya fadar gwamnati yake tunkara, inda ya zo yin wata mu'amala ne da gwamnati. To ya zo ya iske wannan abu, ramu ga titin fadar gwamnati, kan na ga ruwa kwance. To abin da naka nuhi da na ji daɗi, abin da ya daɗaɗa min rayuwa da wannan gwamna ya taho, saboda shi ya saba da aiki, irin aiki cikin natsuwa da kuma ƙa'ida. Saboda ka sani aikin banki yadda yake.
Yana cikin ma'aikatun duniya waɗanda sun kafi kowa tsare ƙa'ida. To don haka shi sai ya zo da irin wannan salo na ƙa'ida.
Wurin tafiyar da gwamnati.
Ya ɗauki matakin a tsabtace siyasa ita kanta, a bar cin zarafin juna, a yi ma al'umma aiki, kanna kuma babban birnin jiha a cancanta ta yadda za ta amsa sunanta na babban birnin jiha. Don haka ya shiga ayyuka irin na tituna, magudanun ruwa da wasu muhimman gine-gine su filin jirgin sama da sabuwar tasha mota, sabuwar kasuwa da sauransu waɗanda za su inganta tattalin arzikin wannan jiha, kuma Zamfara su yi alfahari da babban birnin jihar su, duniya kuma ta ga lallai Gusau ta shiga sahun manyan biranen jiha a cikin Najeriya.
Ranka ya daɗe, kamin ta jiha ma tambaya, yanzu mai sauraron hirar nan zai so ya ce to irin ci gaban da kun ka kawo a gwamnatance, a jam'iyyance, a jihar a Gusau babban birnin jiha. Akwai masu ra'ayi na cewa kun yi over concentrating wanga development da cikin Gusau. Whereas da kuna neman a zaɓe ku, kun je ƙananan hukumomi, kuma Gusau na ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma ɗaya cikin 10 da kun ci. Wane irin huɓɓasa kun kai ma sauran ƙananan nan hukumomin nan, ko da ba duka ba, sauran taran da sun ka jiwa muku ƙuri'a, don aƙalla local government 10 kun canye ta ƙaf ƙuri'ance? Amma yanzu magana Gusau, mutane na ganin cewa development ɗin ku gaba ya zama even kawai cikin Gusau. A masu akwai masu wannan ra'ayi.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka, saboda na san mutane na yin ta, amma yawanci 'yan adawa ne ke yin ta, ko kuma waɗanda ba su san mulki ba, ko kuma waɗanda 'yan son zuciya, waɗanda ba su son gaskiya ko da daga Alƙur'ani ta hito.
Subhanallah.
Abin da nika nuhi, kai a matsayinka na wanda ya karatu tun daga firamare har ka kai dakta, kai ka san akwai bambanci tsakanin babban birnin jiha da ƙaramar hukuma a duk duniya.
Mai yawa ku.
Gusau tun da an kai jihar Zamfara a 1996 ta tashi daga ƙaramar hukuma zuwa babban birnin jihar Zamfara. So kuskure ne, son zuciya ne, zalunci ne ka yi ka kwatanta Gusau da sauran ƙananan hukumomin jihar Zamfara.
Wajen tafiyar da ci gaba.
Dole ne Gusau, ko kana so ko ba ka so, daɗa kuma kowane ne ka mulkin jihar Zamfara, ko ɗan Gusau ne ko ba ɗan Gusau ba ne, dole ne ya inganta garin Gusau a matsayin shi na babban birnin jiha. Ya samar mashi tituna mahi kyawu, ya samar mashi ma'aikatu mahi kyawu, ya samar mashi sauran abubuwan more rayuwa da abubuwan da aka buƙata na cigaban tattalin arziki. Shi ne ake kira babban birnin jiha. Idan ka diba abin da ya sa yanzu wasu mutane sun ka mai da hankalinsu ga batun cewa yanzu Gusau ɗaya ake raya saboda ɗan Gusau ke mulki. Ba haka abun yake ba.
To ya abun yake?
Gusau tun 1996 ya kamata a raya ta, kuma Allah saka ma kantuwan mulkin soja na jihar Zamfara na farko, Kanar JB Bala Yakubu mai ritaya, kuma yanzu mai martaba Sarkin Wuse, Wusen Wuse kenan, Emir of Wuse. Shi in ka lura a lokacin shi da ya zo, naira miliyan 31 gwamnatin jihar Zamfara ka samuwa daga asusun gwamnatin tarayya.
Miliyan 30.
Miliyan 31, in an yi wani watan 32, 33, 34 ne mahi ƙololuwa. Amma cikin haka ya yi ƙoƙari ya kafa kamfanin taki na farko a jihar Zamfara. Saboda ta cancanta Zamfara inda muke alfahari da noma, kuma shine babban madogarar tattalin arzikin Zamfara, to ya kamata a samar da irin waɗannan abubuwa. To tun da ya wuce, in ka lura gwamnatocin da sun ka biyo baya ba su mai da hankalinsu ga raya jihar ba ta irin haka, ta samar da masana'antu da sauransu, da tituna ingantattu da sauransu. To sai aka yi ta tahiya, ana ta wasu abubuwa can na daban, koyo shi kullun siyasa, kullun siyasa, kullun siyasa.
To shi yasa yanzu da an ka samu gwamnati wadda ta son ci gaban jihar, shi yasa ta ɗauki wanga matakai na yin abun da ya kamata a yi tun shekaru 20 da wani abu da sun ka wuce. Saboda yanzu ba ka zuwa ka ce kana son ka gayyato masu zuba hannun jari a jihar ka, amma babban birnin jihar ka ba kyan gani.
Ko titin ƙwarai.
Babu abubuwa na ci gaba waɗanda aka buƙata don gudanar da harkokin tattalin arziki. To don haka shi yasa yanzu sai mutane suna ganin abun kamar sabo. Ba sabo ba ne, haka ya kamata. Kowace jiha ta Najeriya, babban birnin jiha aka ɗauka lokaci ana ginawa gwargwado, kuma ana kula ƙananan hukumomi. Kuma muna yi.
To kamar ku Yanzu kun yi.
Yanzu wacce ƙaramar hukuma ta Zamfara kai na ba ku kwangilar ku shiga ba a ku gano min inda ba a aikin asibiti ko ba a yi aikin makarantu ba a duk ƙananan hukumomin jihar Zamfara.
To ranka Tun da ka ji wannan.
Ana yi. Yawadi ba.
Na.
Yanzu misali, ai kowane ɗan adam da buƙatar zuciya ta.
Da kuma abin da hiba muhimmanci.
Shi ne buƙatar zuciya.
Priority, na.
Yanzu ita Gusau tituna ingantattu saboda yawan abun hawa da baƙi suna cikin abun da kowane babban birnin jiha buƙata.
Kwarai ku wannan no
To yanzu wasu garuruwan Zamfara in ka je kai tituna a yi da su?
Tun da wata gwamnati ta yi misali.
A'a, ba ta yi ba, su ba tituna suka buƙata ba.
To yanzu shi yasa na so Akwai inda nika so in kai ka.
Yawan misali.
Yanzu misali, ai na jefa ma ɗaya daga cikin masu adawa da ku, misali mu ɗauki hirar da muka yi last da Ahmad Abubakar Maradun, ɗan APC ne. Ya ce yanzu don na kawo mai misali, ya ce yanzu in ka ce ana ci gaba kawai a cikin garin Gusau, ni shaida ne gwamna ya ƙaddamar da upgrading na asibitin Maradun misali. An gyara ta kuma kowa ya gani, an je an ƙaddamar da ita. Ya yi a nan garin Maru, ga ta anka nan garin da na hito an gyara, ga ta mahora na ya ce to yanzu in faɗa mai Misali ya to amma sai ya ce to don Allah yana so in ji wa ɗan PDP wa ga tambayar.
Su Ƙauran na Moda.
A zo a buga mashi nawa an ka gyara asibitin, kuma naira nawa karamar hukumar mulkin Maradun ta an so a matsayin allocation. Sannan su kuɗin da gwamna ke karɓuwa a matsayin allocation na jiha, Maradun fa tana da haƙƙi because cikin jihar Zamfara take. To ya ma sai asibitin da gyaran da kun kai biliyan 1. Ya ce to don Allah a zo na a bashi ƙididdiga nawa karamar hukumar mulkin Maradun ta ansa shekara 2 da za a yi mai godon an gyara mai asibitin Maradun. A matsayin shi na ɗan adawa ya kawai ga magana. So su suna kallon cewa misali in ka ce ka gyara musu asibiti, ina kuɗaɗen su na ƙananan hukumomi? Irin wagga tambayar jiha na.
To za sake da an ga tambaya, amma ina son ya gayyato mai gida ne Matawalle mu haɗu nan. Matawalle ya ma Zamfarawa ya ma duniya bayanin ina kuɗin local governments na lokacin shi.
Shekara 4.
Da na jiha, ayyukan mu yayi da su. Mu har mun yi.
Gashi an gani.
To kuma shi ga duk adawa ta yi.
Ya yadda an yi a garin su.
Ya yi kaɗan ya ce ba a yi ba. Kuma Maradun ba asibiti ɗaya mun ka gyara ba, har da ruwan famfon su da makarantu.
Ƙwarai ku.
So don haka kaga wannan su ne irin wayanda an matsala al'umma. Na ga wannan hirar, na kalle ta farko har ƙarshe. Bakin abin da na gani. Na ji wayan ga bayanan nashi. To ya taho ya faɗa mana su ayyukan da sun kai da kuɗin da an ka ba Matawalle da ƙananan hukumomi daga alif 2009 da 19 zuwa da 23.
Da
Ya zo mu haɗu wani lokaci, a sa muna rana da lokaci mu haɗu
Ya baka ƙididdiga bayanan. To.
Mutum da kaga shine na ce maka wasu 'yan son zuciya.
Gaskiya.
Ai kaga kenan ya tabbatar ma duniya cewa ana yin wasu ayyukan a ƙananan hukumomin, amma sai su zo su laɓe saboda adawa da son zuciya, sai su yi ta cewa Gusau ɗaya ake yi.
Tunda ya yadda an yi local government To jihama ya labai tambayi.
To ranka ya daɗe, sun sha faɗa cewa kun ɗauki kamar sama da shekara 2 haka. Kun mai da hankali kamar kuna ta ƙorafi akan gwamnatin da ta gabata cewa ta zabta wasu kuɗaɗe.
Maimakon ku ku haɗa abin da kun kai.
Ku mai da hankali akan alƙawulan da kun ka ɗaukan ma jihar Zamfara.
Sai kuna ta bilamge.
To kuma sai kuna ta komawa baya kuna ta ƙorafi akan gwamnatin da ta gabata.
Ka fahimci tambayar da labai ko?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wagga tambayar ita ma.
Ko imamu define ɗinta ana magana cewa ku kullun shekara 2 ƙorafi kuka yi Matawalle Matawalle, shin ku ba ku iya zuwa ku yi bayanin mi kun kama mutane?
A'a, na fahimci tambayar. To, shi ne na ce na ji daɗin tambayar.
To in sa ta in this form. To.
Wato da yawa muna da musulmi waɗanda ba su san abin da musulunci ya karantawa ba, shi yasa har ake ganin laihin gwamna akan ƙorafin da ya kai game da Matawalle akan kuɗaɗen maƙudan kuɗaɗen al'umma da ya wawure.
Al'umma. To.
A tsarin musulunci, abu biyar Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a kare ma bayi ne, shugaba ya kare ma bayi ne. Na ɗaya rayuwarsu, na ɗaya addininsu, na biyu rayuwarsu, na uku dukiyarsu, na huɗu hankalinsu, na biyar mutuncinsu.
Na.
To a nan ɓangaren dukiyarsu, shari'a abu ta ce duk wanda ya taɓa kwabo na al'umma, shugaba ya ƙwato shi kuma a wulaƙanta shi. Kwabo an ka ce an taɓa, bale wanda ya wawure mutum guda ya wawure biliyan 70, iyakar rashin imani ke.
Bisa zargin da hukumar EFCC ta mai.
Eh.
Na.
Kuma ai ba mu mun ka ce ba. Wasu masu kishin jihar Zamfara su sun ka san yawan gaban na sun ka kai ƙara koke EFCC.
Na.
Eh?
Na.
Kuma saboda rashin gaskiya shugabannin Najeriya, don a kare wannan mutum da yawan ga zalunci, an ka cire shugaban hukumar EFCC saboda ka a bincike.
Akan case ɗin Zamfara.
Eh, wanda kuma ka san magana banza ce, ba tsira zai yi ba, ko shekara 1000 za su yi bisa mulki, in dai da rai da lahiya, sai an samu wayanda za su dubu ɗaya da shekara 1001 ko 1002 ko da biyar, sai sun bincikai. Sai ya kawo kuɗin nan. To don haka gwamna bai da laihi, Allah ya azama wanga aiki cewa an ka taɓa dukiyar al'umma ya ƙwato ta, to shi ne ya kai. Kanna kuma in banda ma tsabar renin wayo na mutanenmu, yaushe kaka wanga zalunci kuma hakka ce wai kana da bakin da za ka tara ma'aikatan kafofin watsa labarai kana rinka hira da su akan cewa wai kai kana son tsarkake kanka cewa kai mai gaskiya ne, ko a ce ka soki ga gwamnati. Shi dai kai kotu ta tabbatar da tsohon gwamnati ɓarauniyar gwamnati ce, wanga kuma mun yi imani da wanga bai zo don kuɗin gwamnati ba kuma bai taɓi kuɗin gwamnati ba, to ni zai hana shi ya yi ƙorafi kan wagga mugunyar cuta, zalunci, yaudara da an kai ma Zamfara? Biliyan 70 wasa ne.
To amma ranka daɗe, suna cewa me yasa shin ba ku ɗaukan mataki ko na shari'a?
A'a, ga ya ta EFCC. Ga ai tun da abun na EFCC ba abun da sauran abun da gwamnati ta yi illa mu ta wagga yayatawa saboda EFCC ta yi abun da ya dace.
To yanzu mu kalli ajandar ga taku ta rescue. Shin ka gamsu cewa ana da labarin ga alƙawallan ga guda shida? Kun yi maganar tsaro, kun yi magana wa'yan ga infrastructures ga sunan kuna yi misali, kun yi magana da farfaɗowa da masana'antu, a wayanga irin su textile da mi, kun yi magana inganta sha'anin harkar noma, sannan kun yi magana inganta ilimi da lahiya. Yanzu kai ka gamsu ko kila kuna bin abun phase by phase ne?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗi a baya cewa Ubangiji Allah abun da ya shata haƙoƙa biyar ne ya ce a kare matalakawansa bayansa. To wayannan abubuwa guda shidda da mai daraja gwamna ya shata cewa zai aiwatar in sha Allah in ka zaɓe shi.
Na'am.
To idan ka diba cikinsu, tsaro ne kaɗai har yanzu ake da ƙorafi a kan shi.
Ƙwarai.
Wanda kuma wannan ƙorafin da mutane ka yi, wasu suna yi ne kan siyasa. Eh? To wasu kuma suna yi ne kan son zuciya. Mai daraja gwamna da kaga ya yi abun a zo a gani wajen samar da tituna, gyaran asibitoci, makarantu da sauransu.
Makarantu da na'am.
Ya ɗauki matakai nagartattu, ingantattu don magance matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara. Shi wanga baƙon naka na shekaran jiya, na ji shi ya yi wannan magana ta cewa ba abin da ya canza.
Na so in cewa ma ce ka saurare shi cewa ba abin da ya canza.
To na ƙalubalance shi.
Kuma ka ji analysis ɗin ya cewa shi da hito Maradun yanzu ya taya dibi ɗan Maradun ya ce wai ya yadda da gwamna an samu tsaro kashi 70, ya ce to yana ganin mahaukaci za a ɗauka ta.
To ni zan tafi Maradun ɗaya in ce an samu tsaro.
Ranka tinkari mutanen Maradun.
Ni zan wakilci gwamna. Da ku tura mai 'yan kyamara, ni zan tunkara in ce an samu.
Amma horon kai ɗaya, objectively ka ji analysis ɗin da yanzu babu mazaɓa guda.
To baka to ai bari an sama abun da ya ce.
To bismillah, to bismillah ranka.
Da ya ce ba wani canji, ƙarya ya kai.
To
Akwai canji, canje-canje ma.
ga harkar tsaro.
Ga harkar tsaro a Zamfara. Cewa wai duk abubuwan da an kai ne a baya Dauda kai maimaita.
Ƙwarai ku, ba wani sabon salo.
Bari in baka misali, kai kahin zuwan gwamna Dauda Lawal ka san wata hukuma da ake kira Security Trust Fund da an ka tanada a jihar Zamfara?
Babu ta.
To ya ce nan ba bambanci.
Akwai.
Ɗaya kenan. Na biyu, askarawa. Tun da an kai jihar Zamfara, ka taɓa ganin an tanadi wasu ma'aikata da za su fuskanci 'yan ta'adda waɗanda sojoji na ba training, an ka sai masu kayan aiki da motoci da bindigogi da sauransu? Ka fahimce ni?
Ina jin ka.
Da kuma ofis na a zo a gani irin askara.
Babu, ku kun ka fara da wannan.
To kaga ya ce ba bambanci. Na biyu, na uku kai babban su shine tun da aka rashin tsaro a ƙarƙashin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara tun 2011 zuwa 2023, ka taɓa ganin sadda an ka ce ana isko 'yan ta'adda har matsugunansu ana yaƙasu banda wagga gwamnati?
Ga nan kun yi Shinkafi mun gani.
To ya ce babu wani canji, ka ƙarya shi kai kenan.
To yanzu kuma ya ce duk jihar da aka ruhewa ba a shigo ta sai 7 na tsahi, in 7 ta ba a shiga, ce ya nuna cewa akwai matsala.
Ƙarya shi kai, wani ruhe jihar Zamfara ƙarfe 7. Kuma in kan lura, in ya ce ana ruhewa, to sai dai ya ce ana ruhe kila hanyar Huntuwa zuwa Gusau, kila hanyar Sokoto zuwa Gusau. Wannan ba su a Zamfara ba.
Kuma sun na tsaro sun
Sannan kuma ba illa ba illa in ana ganin matsala. Yanzu ko gidajenmu ga shari'a musulunci, abinda an ka ce ƙofar gidanka ta zama da wuyar buɗewa, ba kawai da an zo kawai an tura a shiga ba. Saboda in ta zama mai sauƙin buɗewa, da an koro ɓarawo ko wani azzalumi, kawai tura zai ya shige. Amma in ta zama da wuyar buɗewa, ko da da tsakar dare ne an ka zo shiga gidan, kaga sai an yi wahala. Eh? So mi a illa, mi a laihi, kuma ya tai ka gan shi na iyaka ta yi Gusau da Maradun, bai san ko ina ba Najeriya.
Yanzu kana kai
Ba ya tahi ya bi hanya yanzu da nan da Kaduna zuwa Abuja, ya gani ya take game da wannan shige da hitar.
Ana akwai control ko
To kaga na ce maka bai san ko ina ban da Gusau da Abuja. Gusau aiki ɗaya kawo shi, wai Gusau da Maradun, Gusau aiki ɗaya kawo shi, Maradun kuma can a gidansu. To shi yasa aka baro Maradun ɗin ya zo nan ne ya kwana 4.
To ina kalubalen da jiwa muku cewa gwamna bai san harkar tsaron ba, shi yasa kuma ake inda ake, domin ya ce ai kamin ya zo akwai ƙananan hukumomin da ba su da wanga incident ɗin, yanzu kuma gaba ɗaya babu inda babu. Ya ce to wanga shi zai nuna ma yanzu a ce ma an samu, ya ce kashi 70 cikin 100 A ne ko ga grade na university. Kuma duk gwamnatin da ta samar da tsaro kashi 70 a bakin shi, ya ce to ko al'umma na iya kansu da 30.
Diba. Da shi da mai gida na Matawalle Abba su san kan harkar tsaro ba.
Yanzu mutum na riƙe defense ministry ka ce
To mi ya barkata, mi ya barkata illa an cuci Zamfara, an ɗauki wanda bai son aiki, bai san aiki ba, bai iya aiki ba, bai da ne aiki, an ba shi muhimmin wuri wanda a daidai a yi amfani da shi a ceci jihar Zamfara daga hannun 'yan ta'adda. Mi ka faɗa min tun da an ka ba shi wannan kujera, mi ya barkata ma Zamfarawa a game da sha'anin tsaro? Kanna na biyu, ai zan turo ma bidiyon tattauna da an kai da Matawalle yana gwamna, ya ce shi ya ma hasa ya bar gwamnan saboda matsalar ga ta rashin tsaro ta isa, kullum sai an kashe kashe mutane, sai an sace sacen mutane. Kanna mina ne abba a yi wancan shekarun baya a ƙarƙashin Matawalle na game da sace 'yan makaranta da mi, kuma ya mance shi Maradun wanga bakon naka, ya mance Matawalle da kai ne ya faɗi cewa 'yan APC ne ka sace mutane da kuma abun ga. To kuma abun mamaki sai ga ya shi kila yanzu ya zama shi ma ya miƙa kai ya zama cikin su.
Akila za a ce yarhe ne irin naku na 'yan siyasa, ka san kuna yadda magana ba misali.
A'a, yanzu dai mu sai wata rana za mu bincikai. Tun da ya tabbatar da cewa 'yan APC ne ka sace-sacen mutanen ga, kuma ya koma cikinsu, sai mun bincike mu ji dalilin da ya bi masu irin wannan babban ɓarna.
To yanzu da kai ka hau percentage ɗin gwamna, ka yarda da cewa an samu tsaro kashi 70 a jihar Zamfara.
Musamman da shi Maradun ɗin da ya age dawo ma da magana ta ya ce in ka cire cikin ƙwaryar Gusau ba mazaɓa guda ta Gusau da zaka iya tunkara ka ce musu an samu tsaro.
Cewa har Gusau babban birnin To kai ansar da zan bayar, kai gaskiya ce ya faɗi cewa ko Gusau ba tsaro?
Ko Gusau ma ya ce baka wuce Daza.
Ai ko shi an kai kawai wannan abu an baka shi kuɗin ya yi program da abun ga shi ne ya zo ta lissafa ma Zamfara ƙarya. Kuma yanzu Zamfara ai su suna da hankalinsu, don mutanen Zamfara wayayyun mutane masu ilmi, masu hankali, masu kaihin tunani. So don haka irin wayannan maganganun banza nasu jin su ɗaya suka yi. Saboda ai kana gani kullum kowace sahiya kwarjinin gwamna Dauda Lawal ƙaruwa ya kai a jihar Zamfara, saboda mutane sun san da gaske ya kai kuma yana da kyakkyawan niyya da fata ga Zamfara.
Shi ne yanzu dai to kamin mu rufe wannan chapter, ka gamsu mun samu tsaro kashi 70?
Eh, ai ita duniya take. Na sha ganin mutane daga ƙananan hukumomi daban-daban suna wagga magana cewa in wani ya soka cewa ƙaramar hukumar su ba ta samu tsaro ba, su kan tasu abin an samu ci gaba. So kaga akwai rashin tsaro har yanzu. To kuma in ka faɗi akwai rashin tsaro, ba ka faɗin nasarorin da an ka samu, irin kacallolin da an ka halaka ƙarƙashin wagga gwamnati.
An kashe su.
To an halaka waɗanga kacaloli kuma ka ce ba wata nasarar da an ka samu. Ana biyan 'yan ta'adda har gidajensu ana halaka su kuma ka ce ba nasarar da an ka samu. Bayan wayancan ku shekaru gamman ma kuka ba su wurin kwana, kuna ba su kaji da abun ga Five Alive suna ci. Kan ka zo ka ce ka wofintar da ƙoƙarin da wannan gwamnati ka yi a game da sha'anin tsaro. Kan na babban abun da ya kawo matsala wanda ya hana a samu cikakkiyar nasara shine ai gwamnan kowace jiha bai da sojoji, bai da 'yan sanda, bai da SS, bai da 'yan civil defense, waɗanda da su kuma aka yaƙa 'yan ta'addan. To in an kasa, in gwamna ya kasa samar da tsaro a jiha ta, ba shi ya kasa ba, gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin kowane shugaban ƙasa ne ita ta kasa.
Amma ranka ɗaya da sabon adawa ka cewa kun fasan ba ku da sojan ɗan sanda, kun ka tai kun ka gaya wa mutane kuka yi ƙememe cewa zaɓe ku za ku kawo tsaro. Sun sha faɗin haka.
Ubangiji Allah ya albarka da kai kawo ga magana. Ina ganin ku kamar an taɓa hira da ni wani gidan turanci na manci kan wanga batun alƙawalin. Na ce wannan alƙawali da gwamna Dauda Lawal ya yi a lokacin kamfen lalle lalle babban alƙawali ne, wanda kuma ya yi shi ne a bisa shi kyakkyawan tunanin shi da kyakkyawan niyyar shi ta cewa lalle in an ka tashi an ka fuskanci matsalar ga ana iya maganta, don bai yiwuwa a ce wasu 'yan tsiraru su buwaye gwamnati.
Gaskiya ne.
To da ya taho bayan rantsar da shi gwamnan, kowa ku kai ka sani, ita ta sani, su sun sani, Zamfara sun sani, sun gan shi cikin sati na ɗaya na biyu na farkon mulkin shi ya ta kai da kawo Abuja wajen shugaban ƙasa, hafsoshin sojoji, mayan hafsoshin soja da civil defense da sauransu, wajen a ba shi gudunmuwa a yaƙi mutanen nan. To, mi zai? So kaga ashe da tun wancan lokaci an ba shi haɗin kai shi da ya zo da zimmar yaƙan mutanen ga, to da yanzu ƙila abin ya zama tarihi. Su ko kana gani saboda ba su son matsalar rashin tsaro ta ƙare a Zamfara da arewacin Najeriya, su ne 'yan sulhu. Yaushe aka cewa ministan tsaro yana magana a yi sulhu da azzalumai irin 'yan ta'adda? In ba suna da wata muguyan manufa zuwa ga talakawa.
Yanzu tunda ma ka kawo wannan, bari still in ɗan dace ta kamin ka shigo. Yanzu Katsina ta yi sulhu, Sokoto ta yi sulhu, ku kun tsaya tsakiya kun ce ba ku sulhu. Ba ku kallon haɗarin waɗanga 'yan ta'addan ga suna iya dawo ma Zamfara ta koma best, tunda Katsina ta yi sulhu da su, Sokoto ta yi sulhu da su, Kaduna nan makwabciyar ku ta yi sulhu, kuma wanga dai wanga dajin na dajin Rugun nan shine dai kuka shi yarin boda da waɗanga jihohi. Yanzu ya kake kallon makomar tsaro a jihar Zamfara? Ku ɗaya tsakiya kun kai sulhu, sauran jihohi sun yi wanda kuka makwabtaka da su.
Kafin an sama tambaya zan maka tambaya.
To.
Jihar Katsina wacce jam'iyya ta ka mulkin ta?
APC.
Jihar Kaduna wacce jam'iyya ka mulkin ta?
APC.
Jihar Sokoto wacce?
APC.
To siyasa ce sun kai su ne Jam'iyyar APC ta Najeriya ba ta son matsalar tsaro ta ƙare, shi yasa suka sulhu. Don haka waɗanga gwamnoni tilasta musu an kai. Ai shi gwamnan Katsina shi ya jagoranci gwamnonin arewa maso yamma a lokacin da za a ƙaddamar da askarawan Zamfara.
Ya tai Sokoto kuma a
Ya kwaɗi cewa sun taho nan saboda wajen wannan buki, saboda su sun haɗu, sun haɗa kansu na yaƙa ta'adda, amma da baya sai ga ya ce sulhu. Ka san kenan tilasta shi an kai, ba ra'ayi ne ba. To shi ko wanga tun da ba su iya tilasta shi, don haka dole a taimai zagon ƙasa. Da kaya jifa yau da an ji an samu sauƙi, yanzu kai in akwai niyya a ce Bello Turji ya buwaye gwamnatin Najeriya kama.
Gaskiya ba zai ba, in dai akwai
To don haka ka gano APC abba ta son lamarin rashin tsaro ya ƙare a arewa. To don haka ku bar laihin ganin bawan Allah. Kowa ya gani ya yi ƙoƙarin shi. Duk matakin da aka ɗauka gwamna Dauda Lawal ya ɗauka na yaƙa ta'addanci, ka ce ka binciki duk abun ga hukumomin tsaro na cikin jihar Zamfara, soja, SS, civil defense da sauransu. Wane ne abba ba kayan aiki na yaƙa 'yan ta'adda? Wane ne bai ba kuɗin aiki duk wata na yaƙa 'yan ta'adda? To me aka so in ba shi aka so? Amma dai zan te in binciko abun gan kakana a Andi.
To, kambun shi.
Mu te mu shiga dajin da ni da gwamnan mu gani mu isko su
A kai ƙarshen wayan gari 'yan adawar da ka ta cece ku ce mu ta hajiya hawa.
Don ranka ya daɗe, akwai masu ra'ayin cewa kun yi yaƙin neman zaɓe da alƙawullan magance abin nan sha'anin tsaro. Amma yanzu gashi suna ganin cewa kamar kun kasa. Dan sha'anin tsaron ma kamar waccan gwamnatin har ta gabata ta wuce, akwai wuraren ma da abun bai kai can ba, fitina kamar na hanyar ƙaura. Yanzu ya kasance hanyar ƙaura ma baka isa ka kai ƙarfe 6 a ce zaka bi hanyar ka wuce ba. Ba kamar lokacin baya ba da ya wuce ma ko da daddare zaka iya bin hanyar ƙaura ka wuce lafiya lau. Me zaka ce akan wannan?
To, ai kamar na riga na yawan ga bayani cewa sai dai a ƙi gode ma Allah, amma bai yiwuwa a ce ba a samu nasarori ba a fannin yaƙin tsaro tun kafuwar wannan gwamnati zuwa yau. Kanna kuma wani gehen kuma ba a yi ma gwamna adalci ba, ba a yi ma jam'iyyar PDP adalci ba. Na ɗaya dai matsalar rashin tsaron ga ta fara ne a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, kowa ya san haka. Kanna shekarar su 12 ana matsalar ga suna mulki, mi sun kai? To shi wanga cikin shekara 2 ga wa'yanga nasarori da an ka samu, kamar yadda na ba da misali na kashe calloli. Kanna kuna ji sai abun ya lafa, saboda su ba su son abun ya lafa, to sai su yi bandar ƙasa. Wadda ga ta bayyana misali, in ba don jam'iyyar APC na ma harkar rashin tsaro zagon ƙasa ba, me ya hana tun da an ka naɗa Matawalle ƙaramin ministan tsaro bai zo Zamfara ba ya kawo ziyara ta ban girma ga gwamna da kuma neman su haɗa kai a yaƙi a fuskanci matsalar ga? Kanna na biyu, tun da shugaban ƙasa mai daraja ta musamman Bola Ahmed Tinubu Asiwaju ya ƙirƙiro wannan tsari na yaƙa 'yan ta'adda a arewacin Najeriya.
Operation Fansan Yamma.
To, ku kun taɓa ganin Matawalle a matsayin shi na jagorar wannan abun ga da an ka shugaban ƙasa ƙirƙiro, kun taɓa ganin ne Zamfara ya zo da sunan wannan aiki?
To amma
Don haka ashe waɗanda kai ma sha'anin tsaro zagon ƙasa 'yan jam'iyyar APC ne, manyan 'yan jam'iyyar APC.
Amma sun sha zargin gwamnan ku na PDP da cewa sun sha zargin gwamnan ku na PDP da cewa duk wanda ya isa ga harkar tsaro ya ziyarta kai don ya yi ma Matawalle ma bakin ciki ya tafi har cikin Defense House, amma ya gaba da riƙe gani ne bayan ya san da muhimmancin da aga minista a jiha, yana ministan tsaro, amma Dauda ya gaba da kasa gani ne saboda a tsananin tsaba adawa ta siyasa.
To don haka a bakkanin laifin gwamna shi yana iyaka ƙoƙari ne. To alhamdulillahi, har ila yau na ji daɗin da ka ja wannan magana. Kuma Allah ya sa da mai ilmi sosai, wayayye, kuma wanda ya san aiki nika magana. Ga ƙa'ida aiki, yanzu kai in ka ta fada gwamnati, in ka zo Zamfara, ga gwamna ga mataimakin gwamna, Ka zo magana akan jihar Zamfara. Kana tunkarar mataimakin gwamnati saboda ƙa'ida aiki an ka ce na tambaye ka ga ƙa'ida aiki.
Ga ƙa'ida gwamna za a gani, baka ganin mataimaki a ƙa'ida.
To don haka mi Allahin gwamna Dauda ya ta ya ga babban ministan tsaro. Eh? To mi Allahi shi kuma wanga ƙarami saboda girman ƙaramin ministan tsaro, saboda girman kai, tun da an ka naɗa shi ya yi abun da an ka saba na ya zo ya isko gwamna akan tun da gwamna shugaba ne cewa an ba shi wanga aiki kuma yana biɗa addu'ar gwamna da goyon bayan gwamna don ya samu nasarar aiki ne ya yi. To don mi shi gwamna zai isko shi? Bayan ga babba wanda aka ka'ida shi a daidai gwamna ya isko, ya kuma isko duk saura. So tsaya ka ji, saboda yan APC gehen Matawalle ba nasara shine suka yi ta nuna wai hassada wai Matawalle aka yi. To wa zai hassada kai tsakaninka da Allah? Faɗa min abi guda ga agga Matawalle wanda ko kai za ka hassada bale gwamna Dauda Lawal.
Gaskiya babu shi. Ga gwamnati.
To kaga nan za ka gano abun shine kai ta wannan. To wai ai hasada ta kai in ma banda yanzu da an ba wanda bai san ciwon kai ne ba minista gaban kana an kai General Mansur Dan Ali, general ne na soja.
Kuma babban
An kai mai babban minista na tsaro. Ka taba jin shi yana kure cewa ministan tsaro ne, ko yan uwa yana kuri, ko yara ne na kuri?
Gaskiya.
An yi kahin General Mansur Dan Ali, General Aliyu Muhammad Gusau an yi shi ministan tsaro. Ka taba jin yana kuri ko yan uwa ne kuri? Ko in ban da kai Matawalle, ka taba jin yana kuri? Ko kwanan baya da ya zo nan da sallah bai yi wannan kurin ba, shi ɗaya gwamna ya minista. Ji wanga abun kunya. To don mi za ka isko wanga kai yanzu kai tsakaninka da Allah a matsayinka na shugaban wannan masana'anta?
Na.
Kai in za ka mu'amala wadda kaka son cin nasara, in ga wanda mutumin mutum biyu, wan ka san ya san abin da ya kai da wanga sauna, wa za ka iskuwa?
A wanda san abin da
To don haka akwai saunanci cikin ofishin ƙaramin ministan tsaro, shi yasa wa zai isko shi har ya bi wata harka shi tun da hoto ɗaya ya iya ba ya ƙar'yan ta'adda.
Ai Maradun ya ce ya so ya kawo muku base nan na sojojin ruwa kun ka hana a Maradun. To sojojin ruwa ƙarƙashi ne suke, amma kun kai kutun gwila kun ka hana. Don kada dai a ce shi ya nasara in ji bakin Maradun.
Wanga Maradun ya kamata mutum ya sa a bashi kashi don maki ne saboda ya ci mai mutunci ne nan ba yabo ne ba. To ka kawo sojojin ruwan Maradun ka aje su ina?
A tunda wai A ciwa ya daba bakin ruwa take, ai haka aka kiranta.
Ruwa gare ku Maradun. Wannan ƙarya ce Matawalle ya yi da ya te Maradun ya ce wai Obasan Tinubu wai ya ba da approval na a gina asibiti ta naira biliyan 2 a Maradun, wai amma sai gwamnatin jihar Zamfara ta ba da hili, wai ga ma takardun nan notification na kwangilar. Ya faɗa kai kana da yancin hira da kowa, ya faɗa maka sunan ɗan kwangilar, kamfanin da an ka ba kwangilar. Duk ƙarya ce. Kan ne kawo nan batun sojojin ruwa. Sojojin ruwa ka ji ana tura su irin wayan ga jihohin arewa don wani aiki? Iyaka inda sojojin ruwa ka aiki jihohin kudu inda adda ruwa.
Iya kaji Maradun ya ce tunda daba bakin ruwa take suna da salon kila da za su yi su taimaki mutanen Maradun, amma kun hana.
To don Maradun dai an ka bashi ƙaramin ministan tsaro.
Don Zamfara, don Najeriya an ka bashi gaba.
To kanan ka gano cin mutuncin Matawalle ne yayi ba wani abu.
Yanzu mu shiga cikin maganar ga mai muhimmanci. Ka ji kalamai ne da ya zo bikin sallah ya ce kuna ta kewaye kewaye, ko hito hili ku shiga. APC kuka son shiga amma kwanoni kuka yi. Shin ina gaske cewa duk da gwamna mai daraja gwamna ya karyata cewa shi yana jam'iyya ta PDP, amma in Matawalle zai dawo ya maimaita maganar ga a matsayin shi na minista, Disamba Maradun kaji ya faɗi shi a level ɗi ne, dole akwai inda zai jiyo maganar da kila mu a level ɗin mu ba mu ji. Tun da ya buga ta akwai ta kuma su suna da Dauda APC ya kasan shiga. Amma me yasa kuke kewaye kewaye ranka yaɗe? Sannan baka ganin it will result to rashin godiya ga abin da mutane sun kai muku bar jam'iyyar ku ta PDP da an ka zaɓe ku, ba ku da tsohon gwamna, ba ku da tsohon sanata, ba tsohon mataimakin gwamna, ba tsohon House of Rep. Ku kaɗai kun ka tinkari jama'a sun ka muku goma ta arziki, yanzu a ce ku yi watsi da su ku koma jam'iyyar APC, kuma ba ku koyon darasi ga abin da ya faru ga Matawallen PDP mai bari ya ta APC an kai faɗuwar guzuma.
To alhamdulillah da wagga tambaya. Kuma ka saurare ni da kyau ka ji ansarta.
To.
Wato gaskiyar magana, Matawalle da yaran shi sun yi wannan magana ta cewa Gwamna Dauda Lawal yana kewaye-kewaye don shiga APC. Sun yi ta ne akan hassada, baƙin ciki da tsoro. Saboda shi Matawalle ya sani ita gwamnatin tarayya, tunda ka san dai ita siyasa jama'a taka nema, ba shirme ba.
Bature ya ce give and take.
Kai ka sani Tinubu da Ganduje sun da duk wani babban ɗan siyasar Najeriya ya san Gwamna Dauda Lawal ya yi Matawalle jama'a, ya yi shi capacity. To don haka idan har gwamnatin Tinubu za ta riƙa Matawalle, to mi zai hana ta biɗo mutane irin su Dauda, wa'anda adda jama'a, wa'anda adda kwarjini, wa'anda adda ilmin ɗabbaka siyasa a birni da ƙauye? To ita gwamnatin tarayya ita ka biɗa Gwamna Dauda Lawal, saboda ai yanzu ka san halin da jam'iyyar APC ƙasar Najeriya take ciki, to don haka ko ina biɗan mutane ta kai. To ka kusan dole ta yi Dauda ta yi. Idan ka diba za ka ga cewa ai don gwamnatin tarayya ta ƙaryata Matawalle akan maganganun da ya zo yi, baka ga ta zo, baka ga tsohon gwamnan Abia, His Excellency Senator Orji Kalu bai zo jihar gaba buɗe wasu muhimman ayyukan da gwamna ya ba?
Oji Uzo Kalu. Oji Uzo. Ƙwarai.
Baka ji ya ta magana ta siyasa ba yana kira ga gwamna cewa ya
Kaikaice yana kyakkyar gwamna.
To na ai kaga duniya gwamnatin tarayya da jam'iyyar APC ta ƙasa ta ƙaryata Matawalle abin da ya ce cewa ƙarya ne, ba Dauda ka biɗar ya shiga APC ba, APC ka biɗar Dauda ya shige ta.
Kaikaice. To amma yanzu za ku yi da al'umma to.
A'a, bari yamma ka fahimce ni.
To za ku shiga, za ku iya shigar ta kuma in kun ka shiga za ku yi da al'umma.
A'a, ai ba a'a, sai na gama an sama tambayar ka ta farko.
To bismillah ranka.
Na ganar da kai cewa kai ka yi amfani da hankalinka ka gano bisa ga bayanan da an kawo da wayanda nan maka yanzu, shin wa ka biɗan wani Dauda ka biɗan shiga APC ko APC ka biɗan Dauda ya shige ta?
To.
Kai ka yi tunani.
Na fahimci argument ɗinka kuma is clear.
Kaga za ka gani shi Matawalle damuwa ta yadda har ta sayi wannan magana na ce ma hassada ce, saboda ya san in Dauda ya shiga yanzu da yake da sa ran da kwaɗan ya dawo gwamna, to ai da an jawo gwamna mai ci daga Zamfara, ai kaga an gama da Matawalle. To don haka wannan wata ƴar tsarguwa ce yamma gwamna, saboda gwamna ko da yana da niyyar shiga kai ya shiga, saboda Matawalle ya nuna a ai shi ka biɗa bayan biɗa ta yi aka. Kuma zuwan Kalu ran nan ina faɗa maka sai da na ta addu'a wurin taron nan, ina ta biɗa Allah, Allah sa in ɗan hihika sama don duniya ta ga irin daɗin da naka ji kan jawabin Kalu. Na ce to yau an ƙaryata Matawalle, saboda ma ita abun ga ƙarya haka nan take, ba ta hore.
Hure ta kai bata yaya.
Kuma hure ta kai ba ta ‘ya'ya. Ka fahimce ni? So tabbas APC ƙasar Najeriya tana da ɗan gwamna Dauda Lawal ya shiga.
Aka san shi da aka ci zarge yana kewaye kewaye.
Shi Matawalle ƙarya ce fa.
To mu je to mu je tambaya ta
Yara ne ƙarya ce ta faɗi. Kuma kaya ji shi Kalu, kaji ma sun cire Matawalle cikin tsarin. Yana kira ga Dauda cewa su haɗa kai da Shehi
shugaban ƙasa da shehi ƙwarai.
su raya jihar Zamfara. Kaga an cire Matawalle saboda ko can yanzu bai da value gare su, don sun gano ɗan hoto ne kawai ba aiki ba. Kuma siyasan ma ta kai.
To yanzu mu ta tambaya ta.
To wanda an ka kayat yana bisa kujera aka kasai, to wani ɗan siyasa ka ɗauka ta da wata kima.
Subhanallah. To mu ta tambaya ta biyu ranka yaɗe. In kun ka yadda misali ta mu kaddara neman ku akai bisa analysis ɗin da kai. To sai kun ka yadda ku shiga. Kana ganin bai zama betrayal ga al'umma da sun ka zaɓe ku ba don kuna cikin jam'iyyar APC ba? Sannan ta uku, ba ku tunani ku koyi darasi ga abin da ya faru ka a kuma haɗa guzuma mutane su ji haushin abin da kun ka yi?
To ai yanzu kamata ai a bari sai mun shiga kan a tambaye mu ba mu ci amanar mutane ba kuma me yasa muka shiga.
Eh, wai don kan dako dai.
Ba a yi ba a'a. A'a to
Don da kaji ana barbarar abu to.
kan dako.
Eh.
To ai tun da dai ba mu shiga ba har yanzu.
Ƙwarai.
To a bari sai an ga mun shiga.
To za ku shiga.
A'a, na ce a bari wai sai an ga mun shiga kanna a ce muna ai muna wagga tambaya ta cewa mun ci amanar mutane.
Ka san kiran ka yadda walan keluwa irin taku ta 'yan siyasa, Matawalle har satin da zai shiga APC Ana mai magana, gwamnonin PDP sun yi mai gayya sun ka zo na, kuma ya tabbatar musu bai barin PDP. Bud guda sai ga ta barki ke Kaduna kuma ya koma APC.
To da kyau, bari in gaya ma bambancin Matawalle da gwamna Dauda Lawal a wannan ɓangaren. Shi Matawalle tun rana ta farko da ya shiga da ya ka PDP kuma ya samu tiket, bai da niyyar zama da su. Saboda in kan lura da tsohon gwamna Yarima da tsohon gwamna Shehi da shi Matawalle, duk siyasa ce wadda 'yan siyasa ne waɗanda ba su son wani gaba gare su.
Sai dai su.
Sai dai su, sai dai a bi su. To Matawalle ya san in yana PDP dole ya yi biyayya ga irin su Janar Aliyu Muhammad Gusau. To shi abbai so. To don haka sai wannan wauta ya ƙi tuna cewa fa kujerar gaba zaɓe ne an kai ba, Allah ne gwada iko ne da ƙarfi ne da mulki ne ya kimbiɗe waɗannan masu jin su ne wata tsaya a siyasar Zamfara, ya tattara su ya kimbiɗe su ya bashi. To kaga ko da gwamna Dauda Lawal zai shiga zai yi wanka, ba su ɗaya da
tsarin Matawalle.
Tsarin Matawalle. Na ɗaya, shi Matawalle ya ma 'yan PDP rantsuwa cewa in ya ci amana su Allah ya ƙasƙanta shi, Allah ya maimi. To wannan rantsuwar da ya ita ce ta ci shi 2023, kuma ya alfahari cewa PDP ba ta iya cin zaɓe. To shi ne shi kuma Malikal Mulk ya yi hushi, ya gwada mai ai shi an mulkin kuma shi ka ba da mulkin ga wanda ya so kuma ya fisge ga wanda ya so. Don haka ya ƙwace ya fisge daga Matawallen, tun da ya ce jam'iyya ka iya cin zaɓe, to ya shiga wadda ka iya cin, to mai ba da nasara ya hana.
Subhanallah.
So shi ko kaga Dauda ko ma ya shiga neman shi an kai, kaga ba su ɗaya kenan.
Na fahimci dimension ɗin argument ɗinka. Mu ta tambayi.
Ranka ya daɗe, jam'iyyar PDP a faɗin ƙasar nan ta shiga rudani. Kana ganin in ba a ɗauki mataki ba za ku iya zama cikin ta ku a haka kenan?
Kaga rikicin dai da aka yi, an kasa cimma matsaya.
Ai ko can ita siyasa haka ta gada, a yi ta jidali, a yi ta jidali, a yi bilbili, a faɗo kuma a tashi a saita ta.
Har yanzu. To kana ganin rikicin PDP zai saitu?
Kin fahimce ni? Ai halin da PDP take ciki a Najeriya ya ƙara nuna lallai su masu mulki sun gano 'yan Najeriya ba su son jam'iyyar su, PDP suka so, don haka sun ka ɗauki waɗannan matakai na tsorata 'yan PDP ko kuma amfani da maƙudan kuɗaɗe ko kuma amfani da hanyoyi da dabaru na jawo su cikin jam'iyyar.
Ranka ya daɗe, muna magana akan rikicin jam'iyyar PDP. Kana ganin rikicin da aka yanzu za ku iya ci gaba da zama cikin ta in ba an cimma matsaya ba?
Ai, alhamdulillahi, rikicin siyasa ko can gadajjen abu ne ga siyasa. Kaga an rikice, an yi sama, an haɗu, an daidaita.
Faɗo a dawo a daidaita.
So kuma dole ne yanzu Najeriya babu jam'iyyar adawa da ita jam'iyyar APC mai mulki ka shakku ka tsoro irin ita PDP. To dole ne ta ɗauki matakai na tsorata wasu 'yan siyasa. Misali masu wasu abubuwa can na rashin gaskiya, kaga da an yada maka dosiyar ka, dole ka yi shiru. Amma kaga irin munan Zamfara ba mu tsoron dosiyar kowa. Ka fahimce ni?
Na'am.
So wasu tsorata su aka yi, wasu kuma ana amfani da wasu dabaru ko kuma kame-kame, ƙila kana da wani ko mahaifi ko wani ubangida ko wani mina ne da kaka ji dole in ma magana ka saurara, ta haka nan aka kamar tilasta ma wasu kuma su bi jam'iyyar. Amma kar ka ɗauki cewa wai abun ya tsaya haka nan. Ka bari mu gani nan zuwa gaba a gani shin sabuwar jam'iyyar gada aka biɗa a yi, wadda irin su tsohon shugaban ƙasa Atiku suke ciki.
Ta haɗaka.
Ba ɗan PDP ba ne?
Ƙwarai.
Ba shi a jagoranta ba?
Ƙwarai.
To ka gan shi can ciki, to yanzu shin ya bar PDP ne?
Bai bari ba, officially bai bari.
To a bari a gani zuwa gaba ya za a kwashewa da ita jam'iyyar PDP da sauran Wayanda ba 'yan APC ba. Amma ni wanga abun da ka aukuwa a PDP yanzu kwata-kwata ni bai ban mamaki kuma bai tayar min da hankali.
Ko zargin da aka cewa Wike ya sai da jam'iyyar ga APC duk bai tada muku hankali.
Saboda to ai ga nan ita ma APC ta fara. Yanzu ba ga sun kori national chairman ɗinsu ba.
Tun daga Ganduje ya ce shugaban jam'iyyar su.
Ai kora ta sun kai, ba wai sauka ba.
Kura.
Kora ta sun kai. A baka ji rahoton BBC ba cewa saboda su wasu manyan 'yan APC na ƙasa suna kukan ya cika neman kuɗi ko shi dai a bashi a bashi da sauran buƙatoci.
Bukatocin da aka ba su sun yi yawa.
Don haka dai an ka dai gajiya an kai da shi. Kanna kuma yanzu ko kai a Tinubu kana da shugaban jam'iyyar ka ta ƙasa, jam'iyyar da ka mulki, a kai a ce yana zuwa taro a bashi kashi. Kuma shi Tinubu ya ce taro a mai kuwa ko a jihai, kuma ka ce ka ba wannan shugaba, ai bai yiwa.
Gaskiya an samu. Turan kai
So ita ma yanzu ba ka gane kan siyasa, ba ka gane kan jam'iyya, duk sai an gama irin zaɓe na Congress, an gama tsaye da 'yan takara kuma
ila sai na Congress Congress a matakin jam'iyyu.
wannan da bakin sannan kaka iya gane jam'iyya da sauransu. Saboda wasu sun tahi don wata biyan buƙata da matsawar ba su samu ba, to kuma za su ba da baya.
To,
Don haka ba abun tada hankali ga abun da ka abu yanzu da
To yanzu ranka ya daɗe, jihar Zamfara ina mafita?
je watan baki ta ƙarshe. Ga rescue ga adawa, to ina mahita?
mafita insha Allah. Mafita to ai adawar da akwai Zamfara mu ba ta tsorata mu, don mun san haniniya ce ta banza.
To,
To waɗanda mun ka ɗauka sai mun ka kai saman bakwai suna bisa mulki mun ka rabɗe, bale yanzu.
lokacin da aka cewa ba ku da kowa.
Eh, to kanna kuma yanzu ga ya Zamfarawa da duniya sun shaidi lalle gwamna Dauda Lawal ya san siyasa, kuma ya san jagoranci, kuma ya san aiki, kuma ga aikin nan yana yi. A miya siyasa abin da al'umma ka bi biyan buƙata.
A musu kuma.
A masu, a inganta ilimi, a inganta kiwon lafiya, a inganta noma, a inganta sufuri da sauransu.
Shikenan.
Muna nan muna yi. So ba mu da wani haufi. Yanzu duk wani ruri da kaji ana yi na caccaka gwamnatin Dauda Lawal, to cikin mutanen nan ne 7,000 waje ko 7,000 ko ƙasa da haka na waɗanda aka cewa Matawalle ya ba mukamai, su ne duka wannan rurin. Amma mu an kaɗi ba shi gwamna Dauda Lawal, talakawan Zamfara daga kowace ƙaramar hukuma su ne a tare da shi saboda murna da farin ciki da irin yadda ya tsarkake siyasa da kuma ayyukan ci gaba da yaka zuba a faɗin jihar. To don haka ba mu da haufin komi.
An kai ɗaya.
Kuma ai kana ji ko cikin jam'iyyar adawa, ai kana jin mutum guda ne ɗaya kaka jin baki ne da shi da yara Matawalle.
Gaskiya.
Kuma Matawalle wa yake tare da shi cikin manyan APC Zamfara? Duk wani balulluɓa ce, balulluɓa ce, saboda akwai shugaban ƙasa bai yiwa su hito su nuna ba su ne, amma ba su tare da shi.
Sai Abdulaziz misali. Subhanallah.
To suna tare da shi an ka sai zaɓe 2026.
Eh to ai za su ce maka sun yi iyayen su ne dai kawai dai, kuma ai an yi musu antipati, sun ce ai an yi kanki.
To diba.
Ranka ɗe, muna godiya da ka samu dama ka halarci wagga tattaunawa wadda ke tattare da ilimi da kuma maganganu na hankali wanda mai hankali kawai kuma ke iya ganewa. A madadin bakon namu, kakakin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, a Dattijo Alhaji Halliru Andi Mainan Gusau, da kuma abokiyar gabatarwa ta Hauwa Lawal Sambo, da dukkanin waɗanda suka saka mana hannu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku.